العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والآقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a 14 ga watan Jumada Thaniya 1436, wace ta daidai da 3 ga watan Abrilu shekara ta 2015. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'idu shi'a lisna ashariya su'alun wa jawab. A satin da ya wuce mun kwana a sahifa ta 154. Muna kan mas'ala ta maganganu game da abin da ya shafi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin littattafan Shi'a. Mun karanto ba nassi ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Littattafan Shi'a sun yi bayanin sahabban nan na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutane ne waɗanda yake nagartattu. To, yau insha Allahu za mu ci gaba. Sannan haka har wa yau ya zo a cikin Nahjul Balagha, wanda littafi ne babba a wurin 'yan Shi'a. Aliyu radiyallahu an yana ɗaya daga cikin yabon da yake wa Abubakar Siddiq radiyallahu an, yana cewa zahaba naqiyya thawb qalil al-aib. Abubakar radiyallahu anhu ya rasu yana mai tsaftar tufafi, wato wannan kinaya ne akan cewa ba shi da aibi. Qalil al-aib, yana da ɗan ƙanƙanin aibi, in ji Aliyu radiyallahu anhu. Sannan ya ci gaba da cewa sabaka sharraha, wato Abubakar radiyallahu an ya tsere masharrin duniya. Wannan magana tana cikin Nahjul Balagha. To idan ya zamana cewa Aliyu radiyallahu an ya faɗi wannan magana, wannan magana tana cikin Nahjul Balagha. Nahjul Balagha littafi ne kaman Qur'ani a wurin 'yan Shi'a. Dole a samu ɗayan abu guda biyu, kamar yadda muka karanto wasu riwayoyi a can a baya. Ya ce ya rasu yana mai tsaftan tufafi, yana mai ƙarancin aibi, sharrin duniya bai riske shi ba, ya tsere mai alkhairinta, ya rasu akan bin Allah subhanahu wa ta'ala. To in dai Aliyu ya faɗi wannan radiyallahu anhu kamar yadda yake mu muna da shi a wurinmu a cikin Nahjul Balagha, to dole akwai ɗayan abu guda biyu. Ko dai ya zanto maganar da Aliyu ya faɗa haka take radiyallahu an, ko kuma ya zanto ba haka take ba. Idan maganar da ya faɗa haka take, to ku me yasa kuka ce ba haka take ba? Idan kuwa ba haka take ba, shi ya ce haka take, to ya tabbata cewa ya munafinci sahabbai, saboda ya kago abin da ba haka yake ba, kuma ya zo ya ce haka yake, kuma ya faɗa ya bayyana. Wannan kuma kai a tunaninka zai yiwu? To tunda ba zai yiwu Aliyu radiyallahu anhu ya zame munafiki ba, to yanzu ya zama cewa abin da ya faɗi gaskiya ne. To ku ina kuka samu la'antar zage-zage?
Muna fahimta? To waɗannan abubuwa abin da ya zo kenan a cikin littattafan Shi'a na yaban sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu sai mu koma at-ta'liq, rataya. Inna Allah ta'ala shahida fi ghairi mawdi'. Allah subhanahu wa ta'ala ya shaida ba a wuri ɗaya ba. Min kitabihi al-karim, daga cikin littafinsa mai girma, biridahu ani sahaba, shi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin ya yadda da sahabbai radiyallahu anhum wa thana'ihi alaihim, da kuma yabansu da yayi. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya faɗi wannan. Ka qaulihi ta'ala, kaman faɗinsa subhanahu wa ta'ala, was-sabiquna al-awwalun, da matserata na farko, almuhajiri min almuhajirin wal ansar, daga muhajirai mutanen Makka kenan, wal ansari da mataimaka. Kar ku manta fa mun karanto nasi baya kaɗan a cikin littafin Shi'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda suka rawaito, ya ce Allahumma ighfir lil ansar wa abna'il ansar wa abna'i abna'il ansar. Allah ka gafarta mu mutanen Madina da ƴaƴayen mutanen Madina da ƴaƴayen ƴaƴayen mutanen Madina. Mu irin wannan dama akwai shi a wurin, amma ba namu muke yi ba, su abin da ya zo a cikin nasu. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sanya mutanen Madina mutanen al-ansar, shi ya sanya mutanen Makka muhajirin. Sai ce wallazina taba'uhum bi ihsan, da waɗanda suka bi su da kyautata aiki da kyautatawa, radiyallahu anhum, Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da su, wa radu an, su ma sun yadda da Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta? To za mu karanto waɗancan nassoshi, ga abin da su suka kawo, ga abin da ƙur'ani ya ce. To amma shin sun yadda da abin da suka rubuta cikin littattafansu? Tambaya ne wanda yake ansa za mu neme ta a gaba. Ko a'a, abin da ƙur'anin nan ya kawo sun yadda da shi? Za mu ji amsar a gaba. Wancan aya tana cikin Suratul Tauba. Wa ka qawli, kaman faɗin sa subhanahu wa ta'ala, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal. Daga cikin ku waɗanda suka ciyar da dukiya gabanin sulhul Hudaybiyya ko kuma gabanin a ci Makka da yaƙi, suka ciyar da dukiyansu sannan suka yi jihadi, to ba za su daidaita ba da waɗanda suka ba da dukiyarsu bayan an ci garin Makka da yaƙi. Ula'ika, waɗancan na farko, a'zamu darajatan inda min alladhina anfaqu, su suka fi girman daraja fiye da waɗanda suka ci da dukiyansu min ba bayan an ci garin Makka da yaƙi, wa qatalu, sannan suka yaƙi. Wa kullan, amma da waɗancan da waɗannan, wa'ada Allahu al-husna, Allah ya musu alƙawarin kyakkyawa. Dama mai ce kyakkyawa? Lilladhina ahsanu al-husna wa ziyada, ita ce aljanna. Sannan wannan ana kiran shi tanwinul iwad a cikin nahw, wato tanwini na sauyi. Idan kullu da ba'd ya zo, to yana alamta maka cewa akwai wani abu da aka share, bi ma'ana wa kulla wahidin minhum wa'adahu Allahu al-husna. Kowane daga cikin su ɗaiɗaiku Allah subhanahu wata'ala ya masa alƙawarin aljanna. To sai ka tambayi ɗan shi, a shin da kakan shi ake ko da babansa a lokacin? Idan ba ko ɗaya, babansa bai nan, kakansa bai nan, to da su ake magana? Muna fahimta? In ka ce a to ai waɗannan mutane ne waɗanda sun sauya, to ka tambaya min shi. Aliyu radiyallahu an, duk abin da ɗan Shi'a zai kafa maka hujja da shi akan imamanci na Aliyu radiyallahu an, zai ce maka ne amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa?
To in har ka ce mutanen nan sun ɓoye nassi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ayyana Aliyu ya zama khalifa, to bari maka tambaya guda biyu. Shin Aliyu radiyallahu an, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba shi da lafiya, an taɓa samu ya jagoranci al'umma a cikin sallah? Ba samu ba. To abu na biyu, idan ya ce maka a ai sun ɓoye nassin da ya zo da imamanci, waɗancan mutane da yake kafirai ne fa a wurinsu sun ɓoye wannan nass, to sai ka tambaye shi, to kuma ai sun rawaito falalarsa. Don misali, kaman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana ya tara mutane sai ce la'utiyanna hadhihi ar-rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Wannan tuta zan baiwa wani mutum ita, shi mutumin yana son Allah da manzonsa, sannan kuma Allah da manzonsa su ma suna son wannan mutum. Umar ya ce radiyallahu an fatasawartu lah, sai na nemi wannan tuta. Annabi sai ce aina Ali, ina Ali radiyallahu an? Ce ha ana za. Sai ce to gashi. Wannan riwaya ce mu muka rawaito ta. Waɗanda kafirai ne a wurinka su suka kawo wannan falala, domin duk ciki babu ɗayan mutanen da kake cewa su kaɗai ne suka musulunta a lokacin nan, ba su suka rawaito ba. Waɗanda kake jifa da kafirci su suka rawaito wannan hadisi na falalan Aliyu. To in ko ya zamana radiyallahu an za su yi bayanin falalarsa, ashe ko kana ga za su iya ɓoye wasiyarsa? Ai da duk gaba ɗaya sai su kulle gaba ɗaya. Muna fahimta? To amma ka san yadda nake maka magana, wato wannan ita ce Shi'a, waɗannan su ne 'yan Shi'a, waɗancan su ne malamansu. Mutum bai zama ɗan Shi'a sai ya rasa hankali, ya rasa mutunci. Ga abin ƙarara, in dai da ba su son sa, ba kuma yadda ta dalilin da zai sa su kawo yabonsa. Don mai ƙinka duk ta yadda za ka yi haske zai doɗe. Ana fahimta? To sai kuma ya zama na ga falaloli sun Aliyu ya yi kaza, Aliyu ya yi kaza, Aliyu da yawa radiyallahu an. To kuma amma kuma sai a ce za su ɓoye wasiyya. Sannan idan da sun ɓoye, dole ba yadda za a yi su tattaru akan munafinci, sai an samu sun ce a'a, wannan abu an yi, saboda in kace duka sun ɓoye gaba ɗaya, kace ba mutumin kirki a cikinsu. Su waɗannan 'yan tsirarin waɗanda su a lokacin su ne kaɗai musulmai, mai yasa ba su fito sun faɗa ma al'umma halin da ake ciki ba? Da Amma da Salman da Miqdad, waɗanda kuka ce radiyallahu anhum su kaɗai ne suka rage kan musulunci, sai ai za su fito ce kai jama'a, ba ai daidai ba, ai Annabi ya ce a lokaci kaza, a wuri kaza, a wuri kaza, sallallahu alaihi wasallam. An samu wannan magana? To ba a samu ba. To kuma yaya mutane suke wannan hargido? Muna fahimta? Wa ke kaule da kuma faɗinsa subhanahu wa ta'ala Muhammadur Rasulullah, Annabi dai manzon Allah ne alaihi salatu wassalam, walladina ma'a, da waɗanda suke tare da shi a lokacin, babana ne ko babanka? Ba ko ɗaya. Ashidda'u 'alal kuffar, masu tsanani ne akan kafirai, ruhama'u bainahum, masu jin kai ne tsakanin su. Kaga ya tsarkake ainihin sarira, zuciyarsu, domin rahma daga ina take fitowa? Daga zuciya. Ya tsarkake zukatansu, sannan sai sake tsarkake zahirinsu, sai ce tarahum, zaka gansu ruk'an sujjada, suna masu ruku'i da sujjada. Ya tsarkake zahirinsu. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwan, suna neman wata falala daga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yadda. Kaga ya tsarkake cikin su, ya tsarkake wajensu, sannan ya tsarkake mu'amalarsu. Muna fahimta? Idan ka koma ƙarshe, Allah yana cewa ka zar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Allah ya yi su akan wannan sifa ne domin ya kutunguza ma kafirai fishi da ganin sahabbai. Ba ban ci ba. Allah subhanahu ta'ala ya yi sahabbai ne kan haka Masu tausayin junansu, masu ƙin kafirai, masu yawan ruku'i da sujjada. Idan ka gansu zuciya tana ƙaunansu. Allah ya yi haka ne domin ya musguna makafirai da halittan sahabbai. To sai zamana cewa kafiri bai san sahabi, kai ma baka san sahabi, me ya bambanta ka da shi? In dai zai kalle shi ya ce ga yadda yake, kai ma ka ce ga yadda yake, to me ya bambanta ka da shi malam? Muna fahimta? Wa ka qaulihi subhanahu wa ta'ala, kuma kaman faɗin sa, laqad radiyallahu 'anil mu'minina id yubay'unaka tahta ash-shajara. Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da muminai a lokacin da suke maka mubaya a ƙarƙashin bishiya, su 1,400. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya san abin da ke cikin zukatansu. Fa anzala sakinata alaihim, sai ya saukar da natsuwa. Wasu malamai suka ce an ce sakina mala'iku, ala ikhtilafin baina al-mufassirin. Wa asabahum fathan qariba, sannan ya sakan ya musu da wani buɗi a kusa. Mutum 1,400 dukkaninsu a wurin 'yan shi'a duk sun koma sun yi ridda. Muna fahimtar wannan magana? To yadda zaka gane abin da nace shi an ci tsince tsince ne. Yadda ka san wata mahaukaciya a garin Makka da Allah yake cewa wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum an takuna ummatun hiya arba. Wata mahaukaciya ce garin Makka, ta iya saƙa. Idan ta saƙa saƙar ta yi kyau, aka zo aka ce kai wane ne ya wannan, kaganta nan ba hankali, sai kuma ta koma tana warware abinta. Babu abin da ya bambanta mahaukaciyar nan ta Makka da Shi'a. Abin da zai saka gane haka karara, Aliyu radiyallahu anhu sun ce an yi mashi wasiyya ko? To in hadda an masa wasiyya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da ya rasu, ya kamata a ce Aliyu ya tashi ya magana ya ce a'a ni aka ma wasiyya, ni ne aka ce kaza. Bai yi ba. Kuma kar ka kuskura ka ce tsoro ne. Ai kana iya cewa a'a, ai abin da ya sa ya ji tsoro ne kada kan al'umma ya rarraba, domin kada a zara takobi a zubar da jini. Sai in ce maka ba gaskiya ba ne. Ai ya yaƙi ahlul jamal, mutanen raƙumi. Ana magana sama da mutum 10,000 sun rasa rayuka daga Siffin zuwa ainihin wato Jamal, kai a wata riwayan sama da 30,000 sun rasa rayuka. To in ka ce ai abin da ya sa ya yi shiru bai yi magana ba a game da khilafancin shi da wannan wasiyya da aka yi masa, gudun ka a zudda jini, sai in ce maka ba gaskiya ba ne. Ai an yi Siffin da shi, an yi Jamal, ba zudda jini aka yi ba. Ashe kaka wannan bai kamata ya zama hujja a wurinka ba. Muna fahimta? To sai zama da cewa wasiyya ce babu ita. Dan inda akwai ta, kamar yadda ya faɗa, ya ce fa qubhan lakum wa tarha hina sirtum gharadan yurma, kun zo tur da ku kai can ku, ni dan Abi Talib ni ne kuka sa ana ce da ni wai ba jarimi ba. Tambayan mun Qurayshawa, akwai mutumin da ya kai ni jarimta? Ashe ko kaga ba tsoro ba ne. Yace na hau yaƙi tun ban balaga ba, gashi ni yanzu na baiwa 60 baya. Ashe maganar tsoro ko kace taqiya ba ma ita bace. To in ko ba ita ba ne, to wasiyya ce babu. Muna fahimta? Babban dalili da zaka gane haka, a lokacin da aka je aka same shi, sai aka ce wai kaji abin da mutanen Madina suke cewa, wai menene suka ce? Yace wai suna cewa wai ai su ne ainihin suka cancanci khilafa. Sai ya ce da wanda suka kawo mashi rahoto, su ba ku kafa musu hujja da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da wasu ci da ku, ya ce a kyautata ma wanda ya kyautata daga cikin ku, wanda ya munana a yi masa rangwame. Idan da khilafancin nan a cikin ku take, in ji Aliyu yake cewa, to da Annabi bai yi wasiyya da ku ya ce a lura da kai, a lura da kai, a lura da kai ba.
Amma duk mutumin da kaji an ce a lura da shi, a lura da shi, wato haƙƙin ba nasa ba ne. Ana fahimta? To irin wannan magana shine annabin yayi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Udhakkirukumullah fi ahli baiti. Ina tunatar da ku Allah cikin mutanen gidana. Saboda inda khilafancin a cikin su take, to ai suna da ƙarfi. Su za su danne, su za su ɗaga, su za su murƙushe. To amma saboda ba nasu ba ne, sai ce to a kyautata musu. Muna fahimta malamai? Saboda duk mutumin da kaje ya kira ka ce to da Allah ga ɗana na, ni dai ba ni da kowa sai kai, ya tabbatar da cewa eh wani ne wanda ke bai da wani haƙƙi ne, yana da rauni. Muna fahimta malamai? Mu koma kan karatu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lil fuqara'il muhajirin, ga talakawa mutanen Makka waɗanda suka yi hijira, alladhina ukhriju min diyarihim, waɗannan da aka fishe su daga cikin gidajensu, wa amwalihim, aka ƙwace dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, sun fito ne suna neman yaddan Allah subhanahu wa ta'ala, falalar Allah da kuma yaddansa, wa yansuruna Allah wa rasula, suna taimakon Allah da kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam, ulaika humus sadiqun. Kaga waɗannan su ne masu gaskiya. Ka duba Allah ya kira su da sunaye daban-daban. Muna fahimta? Wa amsalu zalik. Mala ya ce to da irin waɗannan ayoyi masu yawa daban-daban daban-daban. Fa kaifa yajuzu li'aqil, ta yaya zai yiwu ga mai hankali an yarudda ma alima kullu aqilin dilalata alqur'ani alaihi yaqina? Ta yaya zai yiwu ga mai hankali ya kyamaci ya maida abin da duk wani mai hankali ya san hujjan alqur'ani a kansa a yanke, bi misli hadhihi al-akhbar, da irin waɗannan hadisai allati iftaraha shuyukh shi'a, waɗanda malaman shi'a suka ƙago, alladina la yakhafuna maqama rabbihim, waɗanda ba su jin tsoron matsayin ubangijinsu, wala yarjuna lillahi waqara, ba su kuma jin tsoron martaba da kwarjinin Allah subhanahu wa ta'ala. Shin mai hankali zai iya mai da Qur'ani saboda waɗannan hadisan da suka zo daga wurin malaman shi'a? To su abin da suka yi kenan. Abin da kuma zai baka mamaki da shi an cinna malam, idan riwaya guda biyu ta zo, ɗaya an san wanda ya faɗa, ɗaya ba a san wanda ya faɗa ba. Kai yanzu in an ce da kai ga tsohon abokinka da kuke tare, amma akwai wani sabon aboki da zai zo ya neme ka, aka ce to za a baka zaɓi ka zaɓa a cikin su, da za ka yi tafiya? Da wanda ka sani ko da wanda baka sani ba? To abin da zai baka mamaki da shi an ce idan riwaya guda biyu ta zo, ɗaya an san wanda ya faɗa, ɗaya ba a san wanda ya faɗa ba, sai su yi amfani da wanda ba a san wanda ya faɗa ba, wai da hujjan wai kila magana imam ne. Ai shi'a kenan malam, kuma waɗannan ɗin su ne ‘yan shi'a. Wane ne zai hau gaɗa a gice? Abin da fa suka gina akai kenan. To in akwai hankali cikakke, Qur'ani ya ce maka kaza, mutanen nan kaza, waɗanda kake cewa sun yi riddan gaba ɗaya, to ai ya kamata ka kawo sunansu. Misali, yanzu ba an yi bai'atul Aqaba ba, an yi ula da saniya, duk waɗanda suka halarci wannan wurin gaba ɗaya akwai sunayensu. Sannan wannan bai'a da aka yi, cinikayya ko kuma alkawari ko yarjejeniya a ƙarƙashin bishiya, wannan mutum 1,400 idan ka koma littafan tarihi akwai sunayensu. Su su kawo mana sunayen waɗanda suka yi ridda. Muna fahimta malamai? As-su'alu Thani wa mi'a. لو ذكرتم عقيدة الأئمة في أبي بكر رضي الله عنه باختصار. Don Allah malam ku ambato mana aqidan a'imma a cikin Abubakar ne Siddiq a takaici. Wai shin a'imman shi'a guda 12 nan ko 11 a yanzu, wace aqida suke da ita game da abin da ya shafi Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu? Shin yarfa ne da kage da kitifi da gunzugulu da dasisa da la'anta, ko suna da wata fahimta daban game da abin da ya shafi Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu? Jim jawab.
Duk waɗannan maganganu fa jama'a, kamar yadda kuka sani, ba littafin mu ko ɗaya. Tun daga farkon karatun nan da muke, duk abin da zaka ji an ce gashi daga littafin Shi'a ne. لقد كان علي رضي الله عنه يصلي خلف أبي بكر الصديق رضي الله عنه راضيا بإمامته. علي رضي الله عنه ya kasance yana sallah bayan Abubakar, Allah ya ƙara musu yadda, yana mai yadda da shugabancinsa. Qala shaykhuhum at-Tabarisi, Tabarisi ya ce, summa qam, sannan sai ya tashi, ai Aliyun radiyallahu an, wato wanda nake maka nufi Aliyu ne, sai ya tashi, wa tahayya lis-sala, sai yayi shirin sallah, wa hadara al-masjid, ya halatto masallaci, wa salla khalfa Abi Bakr, sai ya zo ya salla bayan Abubakar radiyallahu an. Wannan magana tana cikin al-Ihtijaj na Tabarisi. A shin wai musulmi kake bi sallah ko kafiri kake bi sallah? To ka koma cikin fiqhu ka nemo mani mas'alar mutumin da ya bi kafiri sallah sai ya bayyana masa kafiri ne, yaya hukuncin sallarsa take? A ka je sai ka binciko, ba yanzu nake son asan ba, ka je ne ka yi min bincike sai ka zo ka bani ansa. To shi Aliyu radiyallahu anhuma, in ya zama na cewa Abubakar ɗin nan kafiri ne, kuma ya sallah bayansa? Muna fahimta jama'a? To bisa wani dalili? Sannan kada ku manta, bittifaq a wurinmu da wurin 'yan Shi'a sun tabbatar da cewa Aliyu radiyallahu an ya yi musharaka, ya yi tarayya wurin yaƙin waɗanda suka yi ridda, da shi aka yi. An fahimci wannan? To menene hikimar wannan kafiri ne zai yaƙi kafiri kuma kai ka zo ka taimake shi wurin yaƙan kafiri? Akwai hankali cikin magana? Albishirin kama in baka sani ba, da aka yi yaƙin waɗanda suka yi riddan, Aliyu radiyallahu an sai ya samu wata kuyanga daga Banu Hanifa, ƙabilar da Musailama al-Kazzab ya fito, sai ya aure ta. Shi Aliyun fa radiyallahu an da ya aure ta sai ta haifa masa wani da ana kiran shi Muhammad ibn al-Hanafiyya. To in har ya zama na cewa an yi yaƙin waɗanda suka yi ridda domin a da ina za a dawo da su? A to kuma shi wannan ai kafiri ne kai a wurinka kai. To idan ya taimaki kafiri aka yaƙi kafirai, to ina za a maishe su? Ba ana yaƙan su ba ne don su yi ridda? To ana son a dawo da su ina ne? To sai kuma ya je ya taimaka ma kafiri kuma aka yaƙi kafirai, kuma to a kai su ina? Malamai, kuna bayyana karatun nan? Wannan fa ita ce shi amala. Malam, in ka ajiye maganar Qur'ani ko hadisi, mantaqiyan hankali, wallahi in kana irin waɗannan zaka fitar da sama da 10,000 a wuri kaza kun ce kaza, yaya aka yi kaza, nan kun ce kaza, mai ya maishe shi kaza, sai ka fitar da sama da 10,000. Amma mutanen ba su fahimta. Mu koma kan karatu. Qala shaykhuhum at-Tusi, Tusi ya ce mai Tahdhib, fa dhaka muslim, wannan shine musulmi, li'annahu zahir, dan wannan shine abin da ya bayyana. Wannan magana ta zo a cikin Talkhisu Shafi, safha shafi na 354. Kaji abin da Tusi ce fa dhaka muslim, shi wannan wanda aka yi sallah a bayansa, shi waye kenan? Wane ne bi shi sallah? To shi wanda aka yi sallan a bayansa shi musulmi ne. Wannan shine abin da ya bayyana mana. To akai tuka da warwara ko babu? To ko kun kawo riwayoyi kun ce har ma akwai falala, don mutumin da ya sallah ya la'anci Abubakar da Umar radiyallahu anhuma, babu wanda zai zo da girman aiki irin wanda. To kuma Allah ya ce inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha. To zagi alfasha ne ko abu ne mai kyau? To shi sa muka ce maka al'amarin idan ka duba haka yake. Muna fahimta? Wa tawatara an Ali radiyallahu an, ya zo daga Aliyu da dama, Yana cewa khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyha Abu Bakr wa thani Umar. Mafi alkhairin wannan al'umma bayan annabinta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine Abu Bakr, nabiyunsu shine Umar radiyallahu anhu. Wannan magana ta zo a cikin Manaqibul Imam Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. A cikin littafin su ne fa wannan magana. Mafi alkhairin al'umma bayan annabi alaihi salatu wasalam Abubakar, nabiyunsu shine Umar radiyallahu anhu. Dama mu kuma haka yake a wurin wa qawluhu radiyallahu an, da kuma faɗin sa shi Aliyu, la uta bi rajul, kada a zo mani da wani mutum, yufaddiluni ala Abi Bakr wa Umar, wanda zai fifita ni Aliyu akan Abubakar da Umar radiyallahu anhum, illa jalatuhu haddal muftari, face sai na masa bulala haddi irin na wanda ya kage. Wanda ya kage bulala nawa ake masa? 80. To sai na masa bulala 80. Fajliduhum 80 jalda. Abinda saboda ya yarda da cewa su sun yi me, sun fi shi radiyallahu anhu. Wannan magana ta zuwa cikin al-Uyun wal Mahasin. Walamma su'ila radiyallahu anhu, a lokacin da aka zo aka tambaye shi an sababi bai'atihi li Abi Bakr radiyallahu anhu bil khilafati, qala, dalilin da yasa ya ma Abubakar bai'a, me yasa ka masa bai'a bayan kai da ka kwashi wata 6 baka yi ba? Ga abin da ya ce, laula anna ra'ayna Aba Bakr laha ahla lama tarakna. Idan bacin mun ga Abubakar radiyallahu anhum ya cancanci wannan matsayi, shi ya dace yayi, to da ba mu saka mashi akalan al'umma ya ja ba. Amma abin da yasa muka yi masa baya, to saboda mun ga shi ya dace da ya jagoranci mutane. Abin da fishi ya faɗa kenan. Wannan magana kuma tana cikin As-Saqifa wa Fadak, Sa'ifa, shafi falle na 40 li Abi Bakr al-Jauhari. To duk ina wai wannan magana ba a gaya ma 'yan shi'an nan ne mala? To shi sa in ba a gaya muku, gashi mu muna gaya muku daga cikin littattafanku. Kuma ina gaya maka, don mutumin da ya ɗauki zagin sahabbai yadda na faɗa sana'arsa, ka sa masa ido ka gani, baya mutuwa da imani. Haka akan bindige shi a hanya kaman kare. Muna fahimta? Haka Allah yakan haɗa shi da uquba, abin ɗirka masa bindiga kaman kare saboda zagin sahabbai. To matuƙar ba dainawa aka yi ba, babu yadda za ka zauna lafiya. Muna fahimta? Sannan bittifaq Umar radiyallahu an, wanda suke ganin kafiri ne shi ma a wurinmu da wurinsu gaba ɗaya, mun yi ittifaqin cewa yana zuwa ya nemi shawaran Aliyu radiyallahu an. Aliyu na zuwa ya bai shawara, Umar yakan je nemi shawaran Aliyu. To kafiri a wurinku yana jagorantar musulmai. Ai kafiri ko azzalimi baya neman gaskiya, don Allah ya ce innahu la yuhibbu az-zalimin wallahu la yahdi al-qawma az-zalimin innahu la yuflihu az-zalimun. Duka ya jero, baya shirar da azzalimai, baya san azzalimai, sannan azzaliman ba su tsira. To azzalimi kafiri babu yadda za a yi nemi gaskiya kuma wurin ma'abucinta. To ya aka yi wannan tufka da warwara? Shi yana kan kafirci kuma ya je nemi shawaran kuma musulmi mumini salihi. Muna fahimta malamai? Sannan abin da su suke jifan sahabbai da shi, su ne suke da wannan sifa. Domin gaba ɗaya ka kalli tarihin Shi'a, babu abin da Shi'a ta yi wa musulunci sai dai ta haɗa kai da kafirai a yaƙi musulmai. Baghdad da haɗin bakin 'yan Shi'a, Tusi da Ibnul Alqami, da haɗin bakinsu Baghdad ta faɗi hannunta ta. Sannan Qudus da haɗin bakin 'yan Shi'a ta koma hannun Kiristoci. To sai ka duba, kai in musulmi ne, kana taimakon musulmai ne ko za ka haɗa kai da kafirai su yaƙi musulmai? To ya ko za ka haɗa ayoyin da Allah yake magana, La yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliya'a min dunil mu'minin. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Waɗancan da kake jifa da kafirci, sai muka ga cewa sun buɗe garuruka, sun ci garuruka da yaƙi, sannan sun muƙurƙushe Farisa da Ruma. Kai kuma garurukan da su suka ci da yaƙin aka buɗe aka kai musulunci, to kai sai ka haɗa baki da waɗanda ba musulman ba, sai suka murkushe waɗannan garuruka. Kai da su wa yafi kusanci da kafirci? Malamai, muna fahimta? Wa qala radiyallahu anhu, Aliyu ya ce, Allah ya ƙara masa yadda. Lamma qila la, a lokacin da aka ce da shi, amma Tusi, ala Tusi, ba za ka yi wasiyya ba? Qala, sai ce, la, ma awsa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa usiya. Annabi bai yi wasicci ba bare ni in yi, don shi da yayi ni da na yi. Ka ji maganar da ya ce? Annabi da ya rasu sallallahu alaihi wasallam, wane ne khalifan farko? Ban ji ba. Radiyallahu anhu. To shi annabi bai yi wasiya da wani mutum ba, in ji Aliyu. Kaga wancan magana da suke faɗa ta cewa annabi ya masa wasiya, yanzu shi ya warware ta. Ana fahimta? Amma akwai isharat. Ishara ita ce, mur Ababakrin falisalli bin nas, sanya Abubakar ya sallah da mutane. Waɗannan mutane, malam, sun ɓace. A wurin su ma haka yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ya zo yana kiran mutane zuwa ga imani, kuma ya jagorantar da kafiri ya jagoranci musulmai. Ai kaga ya kake ɗauka wannan annabi? Ana fahimta? Akwai ishara da annabi sallallahu alaihi wasallam ya jawo sa sun fita hijira, ya ce ku umurce shi ya sallata da mutane. An zo neman sa, mata ta ce, to idan kafin in dawo Allah ya yi maka rasuwa fa? Ya ce ki nemi Abubakar za ki same shi. Ku yi koyi da waɗannan mutane a bayana, su ne Abubakar da Umar radiyallahu, duka waɗannan isharat ne. Ana fahimta? Kamar a lokacin da ciwo ya tsananta sai na ce aina ana, aina, wai shin yau ina ina ne, ina ne nake? Sai suka gane cewa eh, Aisha ne yake neman ɗakin ta radiyallahu anha, kafira a wurin Shi'a. Muna fahimta? Sai ce to, suka ce to ya Rasulullah, yanzu duk mu haƙura akai ka ɗakin Aisha. To abin da zaka tambaye sa yanzu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tahir mutahhar, mai tsarki tsarkakakke wanda aka tsarkake, kuma ya mutu a ɗakin kafira, abin da kafira kusa da shi. Sannan kuma kai ɗin nan an ka tafi ɗakin annabi gaisuwa, a cikin ɗakin wa kake samun sa? A'a, to kuma don hankalinka ina yake? Malamai, muna fahimta? Mu koma kan karatu, sai yake cewa walakin idza arada Allahu bin nasi khaira, idan Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin mutane da alkhairi, istajma'ahum ala khairihim, Allah yakan tattara su akan alkhairin su, kama jama'ahum ba'da nabiyihim, kamar yadda ya tara su bayan annabin su sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala khairihim, ya tattara su akan alkhairin su. Wannan magana ta zo a cikin Ash-Shafi fil Imam. To amma abin ba zai baka mamaki ba idan 'yan Shi'a sun zagi sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin ba nan kaɗai ya tsaya ba. Domin ‘ya'yayen annabi ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato ‘yan Shi'a sun zage ta, sun zage su. Misali a wurinsu kaga akwai Ruqayya da Ummu Kulsum, sun fidda ita a cikin ‘ya'yayen annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun san laifinsu? Saboda Usmanu radiyallahu anhu ya aure su, don haka su an fidda su daga cikin ‘ya'yayen annabi sallam. Sannan Abbas bin Abdul Muttalib, shi waye auren annabi? Kawunsa ne ko? To da shi da ‘ya'yansa gaba ɗaya ba su cikin Ahlul Bait. Zubair bin al-Awwam da ɗan wurin Safiya baffar annabi sallam, shi da ‘ya'yayensa gaba ɗaya duka su ma an fidda su daga cikin Ahlul Bait.
Sannan da yawa daga cikin ƴaƴayen Fatiman ma da suke cewa ita ta haifi a imma, to ƴan Shi'a suna kyaransu, suna faɗa da su. Misali kaga kama akwai Zaid ibn Ali, ƴan Shi'a suna tsine masa albarka, ɗa ne yake ga Aliyu radiyallahu anhu. Yahya ibn Zaid ɗansa, jikan Aliyu, ƴan Shi'a suna la'antansa. Ibrahim da Ja'far ƴaƴan Musa al-Kazim, ƴan Shi'a suna la'antan, suna tsine musu albarka. Ja'far ibn Ali ɗan uwan Al-Hasan al-Askari, ɗan uwan imamin su, suna la'antan shi, suna tsine mishi albarka, suna Allah wai dare da shi. Muna fahimta? Sannan Al-Hasan bin Al-Hasan wanda ake kira Al-Musanna, da kuma ɗansa Abdullahi al-Mahd, da kuma ɗansa Muhammad An-Nafsu Zakiya, duk gaba ɗaya 'yan Shi'a sun ce waɗannan sun yi riddama, kuma suna da dangantaka daga cikin alul baiti suke. Amma da Nafsu Zakiya da Mahd duka 'yan Shi'a sun ce waɗannan duk kafirai ne gaba ɗaya. Haka Ibrahim bin Abdullah yana daga cikin alul bait, da Zakariya bin Muhammad al-Baqir yana da ɗa ne ma ga Imam sa Muhammad bin Abdullah bin al-Husayn bin al-Hasan da Muhammad bin al-Qasim bin al-Husayn, dukka waɗannan duka suna cikin alul bait. Amma 'yan Shi'a gaba ɗaya sun tattaru sun ce duk kafirai ne, sun yi ridda. To kaga ashe in sun faɗa masahabbai irin wannan magana ba za ta zame magana baƙuwa ba. Tunda alul baiti ɗin da kuke cewa kuna son su gaba ɗaya, kun ɗauki wasu, kun ware wasu, kun ma ce wasu kafirai ne. Marwan ibn al-Hakam da 'yan Shi'a suke ƙoƙarin cewa kafiri ne, yayi kaza yayi kaza, abinda zai baka mamaki sai mai Biharul Anwar sai ya hakaito cewa da Hassan da Hussein suna zuwa su bi shi sallah. Muna fahimta? Marwan ibn al-Hakam wanda kafiri ne a wurin 'yan Shi'a ba musulmi ba, da Hassan da Hussein radiyallahu anhuma suna zuwa su yi alola su bi shi sallah. To ka tambayan min meye matsayin sallan su wanda suka yi bayan Marwan? Me Biharul Anwar shi ka wannan magana. To shi sa na gaya maka malam, Shi'a ta yi kama da wannan mahaukaciya ta Makka wacce za ta yi wannan naɗi sannan ta koma. Muawiya ibn Marwan, Muawiya dan Marwan, Marwan ibn al-Hakam din da suke ce kafiri ne, yana da ɗa Muawiya. Shi wannan Muawiyan ya auri Ramlatu bintu Ali, diyar Aliyu ya aura, radiyallahu anhu. To ina magana abin nan? Muna fahimta malamai? To ina tabbatar muku wato ba a gaya mu mutanen nan waɗannan maganganu ne, shi yasa suke ɗimuwa. Wa qala radiyallahu anhu fi khutbati, Aliyu ya ce a cikin khutbarsa, Allah ya ƙara masa yadda, Allahumma aslihna bima aslahta bihi al-khulafa ar-rashidin. Allah ka gyara mu da abin da ka gyara khalifofin ka shiryayyu da su. Wa ya faɗi wannan magana? Allah ka gyara mu ka shirya mu da abin da ka shirye khalifofin ka shiryayyu da su. Kila sai aka ce da su, manhum, suwaye? Qala, sai ce Abubakar wa Umar Imam al-huda. Ai Abubakar ne da Umar shugabannin shari'a radiyallahu anhu. Man iqtada bihima, duk mutumin da ya koyi da su, asim, an kare shi an tsare. Wa man ittaba'a atharahum, duk mutumin da ya bi gurabobinsu, atharahuma, hudiya ila siratin mustaqim, to wannan an shiryar da shi hanya madaidaiciya. Wannan magana tana cikin as-siratul mustaqim ila mustahiqqi taqdim. Ya ba za a gaya musu wannan magana ba? Shi yana fatan Allah ya sa ya zama irin su. Kai nan ka zo kana ta ihu kana ta hayaniya saboda bakin kai da juhun jahilci. Wa qadima nafarun min al-Iraq, wasu jama'a uku zuwa tara sun zo daga Iraq. Dama Iraq dandazon su wane ne? Ala Imam Shi'a Zain al-Abidin Ali ibn al-Husayn. Sun zo wurin Imam Shi'a Ali Zain al-Abidin dan Husayn radiyallahu anhu. Faqalu fi Abi Bakr wa Umar wa Usman, sai suka faɗi maganganu cikin Abu Bakr da Umar da Usman radiyallahu anhu. Falamma faragu min kalamihim qala lahum, a lokacin da suka karkare magana su sai shi ya ce da su, shi wane ne jama'a?
Ali Zainul Abidin. Da yake ga wane ne? Hussein bin Ali radiyallahu anhu. Ala tukhbiruni, shin ba za ku bani labari ba? Bari tambaye ku. Antumul muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, wai shin ko ku ne waɗannan da kuka yi hijira, waɗanda aka fishe ku daga cikin gidajensu, wa amwalihim, aka ƙwace dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman wata falala daga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma abin nan yadda, wa yansuruna Allah wa rasula, suna kuma taimakon Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ulaika humus sadiqun, waɗannan su ne masu gaskiya. Shin da Allah ku ne waɗannan mutanen? Qalu, suka ce la, ba mu ba ne, ba mu ba ne. Qal, sai ce fa antum tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, shin ku ne waɗanda kuka zauni gida da imani gabaninsu? Yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wanda yayi hijira zuwa gare su, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba su samun wata buƙata a cikin kirazansu game da abin da suka ba da, wa yusiruna ala anfusihim, suna fifita wasunsu akan kansu, walau kana bihim khasasa, ko da ya kasance suna da bukatuwa da talauci. Shin da Allah ku ne waɗannan mutanen? Qalu, suka ce la la la, ba mu ba ne ya Imam. Qal, sai ce amma antum, amma kaga ku ɗin nan, qad tabarra'tum an takunu min ahadi hadain al-fariqain, yanzu da baku nan ku kun barrantu, kun ce baku ɗaya daga cikin ƙungiyoyin nan guda biyu. Ba ku ne kuka hijira ba, ba ku ne kuma aka tarba ba, ba ku kuka ba da ba, ba ku ne aka ba ba, ba ku ne ke fifita waninku akan kanku ba, ku da bakin ku kun tabbatar da wannan. Haka ne? Suka ce. Sai ce wa ana ashhadu annakum lastum min alladhina qala Allahu fihim, ni Imam Ali bin al-Husayn Zainul Abidin ina shaida cewa ku innan mutanen Iraq ku ne waɗanda Allah ya ce ga abin da ya ce a cikin ku. Walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun, waɗanda suka zo daga bayansu suna cewa rabbana ighfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da kuma ƴan uwanmu waɗanda suka gabace mu da imani. Wala taj'al fi qulubina, Allah kar ka sanya cikin zukatanmu ghilla, baƙin ciki da hasada da tuƙuƙi, lilladhina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Ubangiji kai mai jin kai ne kuma kai mai tausayi ne. Ku ba ku ba ne waɗannan mutanen. To kaga da wannan zaka ga ɗan Shi'a ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko. Kai ba kai ne ka hijira ba, ba kai ne ka tattali gida wa waɗanda suka hijiran ba, sannan baka kasance cikin waɗanda suka bibiyi waɗancan da kyawawan aiki ba, sannan baka cikin waɗanda suke cewa Allah ka gafarta ma waɗancan, kar ka sanya hasada da tuƙuƙi a cikin ranmu. To kenan ina ka faɗa? Ba ka ga tsuntsu ba ka ga tarko. Ana fahimta malamai? Sai ya ce ukhruju anni, ku tashi ku fita, munafikan banza, munafikan wofi. Fa'ala Allahu bikum, Allah ya saukan muku da abin da ya dace da ku. Ku tashi ku fita ku ban wuri. Ƙananan mutane masu ƙananan maganganu. Muna fahimta? Wannan magana ta zo a cikin Kashful Ghumma fi Ma'rifatil A'imma. Imam Zainul Abidin shi faɗi wannan magana. Wasu ila Abu Ja'far al-Baqir an hilyati sayf. An tambayi Abu Ja'far Muhammad al-Baqir game da yi wa takobi kwalliya. Shin ya halatta a yi ma takobi kwalliya? Faqal, sai ce la ba'sa bi, babu laifi ka yi ma takobinka kwalliya. Qad halla Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu saifa, na ga Abu Bakar abokin kakana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wa takobinsa kwalliya. Qal, rawi sai ce qult, sai na ci, taqulu Siddiq, zaka ce mai yawan gaskiya? Kai ne kake kiran Abubakar as-Siddiq, ya kai Muhammad al-Baqir? Qal, sai ce na'am as-Siddiq, eh mai yawan gaskatawa, na'am As-siddiq, eh, mai yawan gaskatawa. Na'am, as-siddiq, eh, mai yawan gaskatawa. Ni na faɗi wannan. Faman lam yaqul lahu as-siddiq, duk mutumin da bai ce da shi mai yawan gaskatawa ba, fala saddaqa Allahu qawlahu fid dunya wa fil akhirah. Allah kakka gasgata maganar sa a duniya da lahira. Shi yasa wata muhadara da na yi, ‘yan shi'a da a'imma, wato duk na yi bayanin waɗannan, bakin a'imma ne yake bin ‘yan shi'a. Saboda ya ce Allah kar ka gasgata masa magana a duniya da lahira, kai mu'amala da ɗan shi'a, in zai faɗa maka magana 10 tara ƙarya ce. An jaraba? To ka jaraba. Ka jaraba mala. Maganganu 10 tara duk ƙarya ne, saboda Imam ya riga ya la'ance shi. Ya ce kada Allah ya ɗaura gaskiya a bakinsa a duniya da lahira. Don haka sai ya ƙare kamar irin wannan mahaukaciya ta maka mai tsince-tsince. Ka san cikin muhadara ina faɗa, in ka tattara mutane kana iya ganin sa da wasu sifofi. Rashin annuri a fuska, baƙin talauci in yi yawa. Wani ya zo ya ce kai mana, ce kai malamai ko ɗan shi'a ne kai. Malam da ganin to na ga talaucin ya ma yawa. Dan daga cikin dan bakin a'imma ne. Allah mala. Bakin ka lura ka gani ba. Ba nake maka ba, ka sa ido da kyau ka gani. Saboda ai ba yadda za a yi kai fito na fito da bayan Allah ka zauna lafiya. Kana yaudaran kanka ne ma. Kai ba sahabbai ba, bawan da Allah ya yadda da shi. Kai fito na fito da shi, wallahi sai ka bambaɗi. Ga ishara mun gani. Akwai mutumin da duk inda ya kewaya kowa na son ya gansa, to duk wanda ya adawa da shi cikin a yau babu wanda ya tsallaka. Saboda Allah ya yarda da shi. Kaga shi ba ma wani shehi ba ne, ba wani wane ne ba ne, bare a ce wai tabi'i ko sahabi, ba wannan sahun ba. Amma duk wanda ya ja da shi ya wulaƙanta. Ya kuma koma yana raragaita yana sunsuna, wai kuma wai shi ba a yarda da aikin shi. To bare sahabi, ka riƙe sahabi ka ce zaka zan lafiya. Malamai kuna fahimta? Wa hadara unasun min ru'asa'il kufati wa ashrafiha. Wasu manya daga cikin mutanen Kufa daga kuma masu daraja sun zo, wallazina baya'u Zaida, waɗanda suka yi ma Zaidu dan Aliyu mubaya. Faqalu la, sai suka ce da shi, rahimakallah, Allah ya ji kanka da gafara, madha taqulu fi haqqi Abi Bakr wa Umar? Wai don Allah me zaka ce a cikin haƙƙin Abubakar da Umar radiyallahu anhuma? Qala radiyallahu an, sai Zaidu ya ce, ma aqulu fihima illa khaira, ba abin da zan faɗa cikin su sai alkhairi. Kama lam asna fihima min ahli baiti illa khaira, kamar yadda a cikin mutanen gidana ban ji wani abu game da Abubakar da Umar ba radiyallahu anhuma sai alkhairi. Ma zalamana, ba su zalunce mu ba, wala ahadan ghayrana, ba su zalunci wani koma bayan mu ba. Wa amila bi kitabillahi wa sunnati rasuli, sun yi aiki da littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Falamma sami'a minhu ahlul kufati hadhihi al-maqalata rafadu. A lokacin da mutanen Kufa suka ji wannan yabo ga Abubakar da Umar radiyallahu anhuma daga shi Zaidu dan Ali radiyallahu an, rafadu, sai suka ki, suka ce a ba haka muke so mu ji ba. Wa malu ila akhihi al-Baqir, sai suka karkata zuwa ga dan uwansa Muhammadun al-Baqir. Fa qala Zaid radiyallahu anhu, ka duba wai laifinsa ba, sun zo sun yi mubaya sun ce mun yadda kai ne Imam, to amma da Allah me zaka ce game da Abubakar da Umar? Ce ai mutanen kirki ne bayin Allah, sun ba su zalunce mu ba, sun yi aiki da littafin Allah. Saboda wannan sai suka ce to mun ajiye imamancin ba mu baka, yanzu mun sake ka. Sai suka koma wurin dan uwansa. Ana fahimta? Faqala Zaidun radiyallahu an, sai Zaidu ya ce rafaduna al-yawm, yau ɗin nan sun bijire mana. Walidhalika summu aw sammau hadhihi al-jama'ata bir-rafida, tunda sun bijire mana shi yasa ake kiran waɗannan mutane bijirarru. Ka san yana ɗaya daga cikin sunan 'yan shi'a ar-rafida, rawafid, bijirarru.
In kana neman bahago tutsu kaman bijirarren raƙumi, in ka samu ɗan shi'a shi ke. Allah ma shi zake da wahalan gane abu. Bakin a'imma ne kama shi. Ana fahimta? Wannan magana ta zo a cikin Nasikh Tawarikh. Wa ruwiya anhu rahimahullah, an rawaito daga gare shi, Allah ya kara masa yadda. Imam al-Mu'tazila Nashwan al-Himyari annahum lamma qalu la. Wa rawa anhu rahimahullah Imam al-Mu'tazilati Nashwan al-Himyari. Shugaban Mu'tazilawa Nashwan ya rawaito daga ainihin Zaid, yana cewa annahum lamma qalu la, wai a lokacin da suka ce da shi in bari'ta minhuma wa illa rafadnak, wallahi ko dai ka rabu da Abubakar da Umar ko kuma mu mu rabu da kai, radiyallahu anhu. Faqala, sai shi Zaid ya ce Allahu akbar, Allah shi yafi kowa da komai girma. Haddathani abi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala li Ali alaihi salam. In ji Zaidu ya ce babana ya bani labari, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce da Aliyu innahu sayakunu qaumun yad'una hubbana, wallahi da sannu za a samu wasu mutane suna ikirarin ƙaunar mu, lahum nabzun yu'rafuna bi, suna da tambari da alama da ake gane su da ita. Menene tambarin? Rashin annuri a fuska, bakin talauci, baƙaƙen kaya, baƙin launi, baƙar aniya, baƙaƙen maganganu da baƙar zuciya. Imam ne faɗi wannan magana. Suna da tambari da ake gane su da shi. Fa idza laqitumuhum, idan kuka haɗu da su, faqtuluhum, ku kashe su, fa innahum mushrikun, dan mushrikai ne waɗannan. Idhabu, ku tashi ku ba da wuri, fa antumur rafida, ku ɗin nan kangararrun mutane ne. Imam ne musu wannan bakin. Wannan magana ta zo cikin Al-Hurul Ain, sa'a shafi na 188 na Al-Himyari. Allah muke roƙo ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, taimake mu akan binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, taimake mu akan bijire mata. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.